Jarrabawa kala kala. Ai ni ba a Najeriya nake ba, ni ba.
Na'am.
Ba wai a zaune nake ba fa, kar ku ɗauka wai da ba a nan nake.
Gaskiya ne.
A'a, ni ma fa a Saudiya nake.
Aiki. Na'am. Gaskiya ne.
A birnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma aka ce in dawo, ba ma butulcewa Allah, duk abin da Allah ya hukunta mai kyau ne. Amma duk abin da mutum yake samu a Najeriya bai kama kafar abin da nake samu a Madina ba, balle ya zo kusa da shi. Ko kusa ba zai yi ba. Malin ya ce wai har da abadin abin ko kusa ba zai kai ba. Wasunmu da suka dawo, wallahi azim, ba a ba su kashi ɗaya cikin ukun abin da suke samu a inda suke. Ina karantarwa a Madina tun daga 2014 na fara aiki da su. Ina barin Ingila 2010, na bar Najeriya na tafi Birtaniya zuwa 2014. Daga can Saudiya su da kansu suka biyo ni har Turai, suka same ni, suka ce ana so na zo Jami'ar Musulunci ta Madina in karantar. Ni ban taba neman su ba, su suka mun email suka neme ni. Suka zo suka shirya meeting a London, na zo in same suka ce daga Jami'ar Musulunci aka turo su. Ku same ni. Eh, waye ba ku sunana? Suka ce ba buƙatar in tambaya.
Na'am.
An ba su sunayen masu wanda suke da kaza da kaza da kaza. Aka ba su sunayen sama da mutum 80 a duniya. Da suka duba wasu abubuwa, suka yi contact, suka takaita zuwa ga mutum takwas. Suka kai wa shugaban jami'a, ya ce a nemo mutane biyar. To ina cikin guda biyar ɗin. Muka yi meeting da su, muka yi discussing. Na ce to me da me ne terms na aikin da za a yi da ku? Suka ce to suna ba da salary wa matsayin irin nawa kaza, amma na faɗi nawa nake buƙata a ƙara mun, za a ƙara.
A'a, na'am.
Na yi kawaici, na ƙara iya abin da nake ga ya ishe ni, ba wata matsala. Na gama ina yi, suka ce an amince.
A'a.
Don haka ni na yanka wa kaina abin da nake so. Na tafi Madina ina karantarwa. Don haka ina can 2014, 2015, duk waɗannan kacaniyar ba na nan har aka yi siyasa 2015 aka kammala. A can a news muke ganin ku kuna labari, mu ba ma nan ba.
Na'am.
Ba ma nan ma bare mu sa baki har aka yi aka kammala.
Na'am.
Ni ba na Najeriya ba.
Na'am.
Ba na ma Najeriya bare na cewa na kowa na ban ba na nan ma. Kawai gani muka yi komai an yi, ba ma nan mu. So ina zaune a can ba a nan ba. Allah ya kaddara mutum yana zaune a can, ‘ya'yanka suna haddan Qur'ani a harami masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna karatu a can. Ina zaune a cikin Faisaliya. Faisaliya ta fi kowace anguwa tsaro da kyau a cikin garin Madina, don gwamnan Madina ma anguwar mu ɗaya.
Na'am.
Kuma in zan yi sallah a anguwa tare muke sallah da shi.
Na'am. Na'am.
To ai ba wani abu ba ne, amma da ya faru aka ce eh, wasu yan an ce ana so ka dawo ka ba da guduma a ƙasar ka. VC, shugaban jami'a na Jami'ar Musulunci a lokacin, Allah ya sa masa ƙaunata. Ga duk waɗanda suke shiga intanet za su ga ko a image ne akwai hotuna na da shi. A duk malaman jami'a, musamman wanda suke daga wata ƙasa, ba mutumin da ke da kusanci da shi irina, saboda ni ina zuwa na gan shi kai tsaye. Kuma takarda a jami'ar in aka fassara Turanci zuwa Larabci ko Larabci zuwa Turanci, baya taɓa yadda takardar tafi da sai na karanta na ce ta yi. Har gida zai turo sakatare ya ce ga fassarar da aka yi, kaiwa ne duba ya yi ko bai yi ba. Kuma a masallacin Madina nake sallah wani lokaci da colleague, mu fita mu yi azahar da la'asar a can, mu koma mu yi magariba da isha a can. Asuba ne kaɗai na fi a anguwata. Sannan duk sati kwana 5 ko kwana 10 sai na je Makka na yi umra.
Amin.
To, but misali ɗaya zan bayar na sacrifice, mutum ya gode wa Allah.
Na'am.
Lokacin da zan tafi can, ina isa Madina na samu ana taryata daga asalin airport da mota, aka kai ni masauki, aka ajiye ni. Ina fita na ba su documentation, sai aka ce to akwai ɗan kuɗin da mu muke cewa 28 days. 28 days za a baka. Ka san nawa aka ban 28 days? Tsakani da Allah, a 28 days an bani kuɗin da ya kai naira miliyan 8. Amma ran da na dawo Najeriya a 2016, mun gode Allah. Abin da aka bani a 28 days a Najeriya shine naira 500,000 da kaɗan.
Allahu akbar. Na'am.
Can ya fi miliyan 8, kuma inda nake da mota ake zuwa ɗauke ni a kai ni. Amma a nan da na zo a wannan 500,000 da kaɗan shine. To in ba sacrifice ba, me za ka yi?
Na'am.
Lokacin da aka ce dawo, na samu VC, na ce masa an ce in dawo ƙasa ta. Ya kama kai ya yi shiru, ya ce in maslahar kaina ne, wallahi ba na so ka tafi.
In maslahar kaina ne, amma maslahar al'ummarka wanda kuke yare ɗaya, gari ɗaya, aka haife ku tare, kuka tashi tare, duk gudunmawar da za ka bar a duniya, wancan ya fi a nan. Sai ja mun aya ta Ƙur'ani da ke cikin Suratul Ra'adi, aya ta 11: "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Da wannan yayi istishhadi, professor ne na hadisi, ya ce dukkan wata al'umma hal da take ciki, Allah baya canja mata sai ta canja da kanta. Don haka ku koma ƙasar ku, ku gyara ƙasar ku. Wannan ita ce ayar, sai ku koma ku gyara, ba wani zai gyara muku ba. Yace mala'iku ba sa gyarawa. Yadda kaga Saudiya a nan ta yi kyau fa, 'yan Saudiya suka gyara ta, ba mala'iku Allah ya turo suka gyara Saudiya ba.
Na lura.
So da haka kuma sai kowa ya koma ƙasarsa ya je gyara ta. Ya ce in ka je ka gama gyara, ka ba da gudumawarka, ran da kake bukatan dawowa, ko ina jami'a ko bana nan, ka gaya mini, insha Allah za ka dawo.
Allahu akbar.
To wannan kawai na ba da misali ne. Haka Dr. Kabiru a wannan hali ya bari su. A ka'ida an ce ƙasarka, ba abin da ya kai ƙasarka. Kuma ba na da na sani. Kuma ina da peace of mind na abin da nake yi. Saboda duk abin da za ka yi kai tsaye kana yi wa al'ummarka ne da a cikinta aka haife ka, a nan ka yi wayo, kuma ko me ka zama ita ce gatanka. Ko me na zama a Saudiya, nan din shine gatana. Kuma ba inda nake ji da shi a duniya bayan haramin Makka da Madina irin Najeriya. In ban so kaina ba, wallahi a Najeriya ma Fantami.
Allahu akbar. Na'am.
Eh, ku yi haƙuri. Wani lokaci sai da ƙoro-ƙoro kuke ganewa.
Na lura.
A Najeriya ma Fantami, a nan aka haife ni, a nan aka binne cibiyata.
Allahu akbar.
Ai Fantami baya suna officially, babana Allah ya ji kansa bai sa ba, amma na saka. Kuma in na rubuta ina saka shi a yanzu. Don me? Don ka gane ni ɗan ƙauyen Fantami ne. Wa yake rena asalinsa? Ai daƙiƙi ke rena asali. To a nan aka binne cibiya, sai in ce ba na so kuma sai menene?